Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Dan Al'umma. Shirin Dan Al'umma shiri ne da muke kawo muku dangas daga masana harkoki na siyasa da kuma harkokin yau da kullum. Ku kasance tare da wannan gidan talabijin mai albarka domin ganin yadda za mu kawo muku wannan shiri a wani babban bako wanda za ku gani a halin yanzu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da wani babban bako wanda yake cikin harkokin siyasa kuma mataimakin gwamna na musamman ko mai ba gwamna shawara kan harkokin siyasa a jihar Katsina. A ranka ya daɗe, masu kallon mu za su so su ji sunanka da irin mukaminka a wannan gari na Katsina.
Ta'uzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Honorable Kabir Sha'ibu, ni ne mai ba gwamna shawara akan harkokin siyasar jihar Katsina.
To ranka ya daɗe, a bisa ga yanayi da ake ciki ko kuma lokuta da suka wuce, mun ji akwai shirye-shirye na wannan ofishi tun daga lokacin da ka samu kanka a wannan babban ofis, wanda kusan shi ne na ɗaya akan harkoki na wato shige da hice akan al'umma, wanda siyasa ita ce gwamnati yanzu haka, kuma ita ce ke kawo ci gaba musamman tun daga lokacin da aka kafa demokradiyya. A ranka ya daɗe, mun ƙara samun wani sabon tsari da kuke da shi yanzu wanda kuke buƙata ko kuma kuke wanzarwa a halin yanzu?
To, alhamdulillah, ka san in aka ce political ofishi na siyasa, nan cibiya ce ta siyasar jihar Katsina. A duk abin da gwamnan jihar Katsina za a yi a siyasance, mukan fara shi daga nan gurin sannan ya hita waje. Kuma yanzu lokaci ne wanda ga siyasar nan ta kunno kai, kuma harkokin ne muke ta yi yanzu. Yanzu zaman yanzu ma da ka zo ka iske mu muna tare da ƙungiyoyi ne. Saboda za mu sake ita tasawirar ƙungiyoyin jihar Katsina.
Saboda
tsarin mu sake tsara su, mu gano wa'anna ne na gaskiya, wa'anna ne na bogi. Saboda ka san idan lokacin siyasa ya taho, mutum ɗaya ma yana iya ƙirƙirar jam'iyya, yana iya ƙirƙirar ƙungiya, ya zo ya ce ai yana da ƙungiya kuma yana da al'umma kaza, yana da wane ne, yana da wane ne, kuma tana da shugabanni a duka ƙananan hukumomin nan da Kuma a rubuce.
A rubuce.
Amma alhali a iyaka sana a takarda. Idan ka je ka gansu a zahiri babu su. To tun kafin abin ya taho, shi yasa nake so in yi matuƙa hanci. Muna da ƙungiyoyi, coalition na haɗin gamayyar ƙungiyoyi na jihar Katsina. To su ne muke so mu zo mu tantance su, mu samu sabbi da tsahin, mu gano shin wa'anne ne na gaskiya. Cikin tsahin wa'anda ke da akwai, in muka gano muka tantance wa'annan su ne na gaskiya, to muka haɗa da tsahin, sannan kuma sai mu zo mu sanya su, sai su zaɓi shugabanninsu na jiha. Wanda idan muka tashi, watakila ƙungiyar da ke Ɓaure, kaga ba lalle ba ne ba a ce sai mun kirawo ta. Amma idan ta zo nan sun zaɓi shugabanninsu, su shugabanninsu su za su yi magana da wa'anda ke Ɓaure ko kuma wa'anda ke Sabuwa, wanda kaga su ma da nisa, kaga su idan muka yi magana da su nan gurin, su kuma za su yi magana da duka ƙungiyoyin da ke jihar Katsina.
To ranka ya daɗe, a bisa ga wannan magana da kai, sai ta tuna mani irin ƙorafe-ƙorafe da ƙungiyoyi sukan yi wajen ganin cewa ana barin wasu ƙungiyoyin a baya, musamman idan harkokin siyasa suka shigo. Ya abin yake musamman a nan jihar Katsina?
To tsakani ga Allah, mu dai ala kulli halin ba wata ƙungiya wadda muke bari baya. Mukan yi bakin ƙoƙarinmu duk ƙungiyoyin nan mu tafi tare da su, kuma abin da muka ga suke yi, wasu sana'o'insu, mukan tallafa musu wurin harɗa sana'o'insu. Wani tallafi yakan taho daga gwamnati, wani tallafi yakan taho daga bankuna, irin wanda ake ba da bashi da sauransu. Mukan nemi 'yan kasuwai mu tallafa musu akan har hulɗoɗinsu na kasuwa a hulɗar banki. Kaga na an ƙara musu ƙwarin gwiwa wanda za su je su ci gaba da hulɗoɗinsu. Wa'anda kuma sun yi karatu na boko ba su iya kasuwancin ba, mukan yi bakin ƙoƙarinmu a koya musu hulɗoɗin kasuwai, harkar kasuwanci, wannan gyaran kanikanci ne, wannan gyaran waya ne, wannan gyaran kwamfuta ne, wannan in ma aiki ya samu, to dukkan duk ana taimaka musu a basu, ba dan komai ba, dan kada a bar wasu a baya. Kasan an ce dambu in yi yawa baya jin
mai. Gaskiya ne. To ranka ya daɗe, akwai wani tsari da muka tarar da kayi a wancan karo Wanda ka bi shiya-shiya ko kuma in ce ƙananan hukumomi da suke a cikin jihar Katsina, wanda ka kai ziyara ta wato duba wasu lamura na harkokin siyasa. Ina matsaya take a cikin wannan al'amuran?
To ka san ita shi ofisin, tunda ofishi ne na siyasa, kaga kuma kowace local government muna da shugabanninmu na siyasan nan. Kaga ya kamata ce mun je mun zanna tare da su, mun ji ƙorafe-ƙorafensu, mun ji kuma koke-kokensu, mun ji irin abubuwan da suke ciki kuma da irin abubuwan da suke so. Kaga sannan mu dawo kuma mu zanna a gwamnatance, mu ba gwamnati shawara akan irin abubuwan da ya kamata ta yi. Sannan kuma kaga akwai kingin abokan hulɗatayyar mu, gamayyar ƙungiyoyin nan su ma na siyasai, IPAC kenan. Su ma mukan zanna tare da su mu ji irin shawarwarin da za su ba mu, mu kuma mu ɗauki shawarwarin da muka yi musu ga gwamnati, domin dukan mu a jama'a muke wakilta.
To duba da yadda babu shugabannin riko na ƙananan hukumomi, ma'ana wato waɗanda suke jagoranci kamar wato ciyamomi, ya kuke karewa da ƙananan hukumomi wajen ganin cewa kun wadatar da su akan harkoki da suka shafi harkar siyasa?
To alhamdulillah, ka san mu nan jihar Katsina tun da muka shigo mun samu su ƙananan hukumomi da matsala. Matsala kawai da muka samu, an roshe wa'anda ke bisa, sai suka kai ƙara cewa lokacin su bai yi ba aka sabke su, kuma har yanzu tun daga wancan lokacin nan har yanzu shari'an nan ake yi, an ƙi yanke hukuncin ma da bare ma mu zo mu yi zaɓen. Saboda ba yadda za a ita gwamnati ta yi zaɓe akwai shari'a a kotu. Saboda ko ka yi zaɓen, to insha ma Allah kotu tana iya kashe shi. To kaga gwamnati ta zo ta ɓannatar da kuɗinta, ta zo ta yi zaɓe, kuma kotu ta zo ta roshe wannan zaɓen. Saboda wancan zaɓen da ake ganin cewa su suna ganin cewa shi ne halattaccen zaɓe, mu kuma muna ganin cewa shi kuma haramtaccen zaɓe ne. Kaga su suna ganin nasu su ne gaskiya, mu muna ganin namu shine gaskiya. To kotu ita za ta iya yanke wannan hukunci, kuma zaman har yanzu zaman jiran kotu muke ta yanke wannan hukunci. In yanzu kotu ta yanke hukunci, ina tabbatar da al'ummar jihar Katsina ba a sati 3 sai an sanar da cewa za a yi zaɓe na ƙananan hukumomi na jihar Katsina cikin hukuncin Ubangiji.
Masha Allah, ranka ya daɗe, a tsare-tsaren da ka taho da su a farko ka yi yunƙuri na tunanin ganin cewa harkar social media ta dawo a karagar wannan ofishi. Ka yi yunƙuri da daɗewa, kuma wannan al'amari ba mu san ina matsaya take a kan wannan abun ba. Domin harkar social media takan amfani al'umma wani ɓangare, wani ɓangare kuma akan munana ma al'umma. Wannan yunƙuri ne da kake tunani wanda kila idan aka haɗa kai gaba ɗaya abin zai taho ta yadda ake buƙata, kuma za a tantance ko a tace abin ya zo kamar yadda ake buƙata shi a hukumance. Ya wannan tsari yake?
To alhamdulillah, lokacin da na zo na iske ƙungiyoyi iri-iri a nan ofisina. Amma sai na diba sai na ga cewa ita ƙungiya ta social media tana nan kara zube. Babu shugabanni, kowa ya ga dama yana iya sayan data ya sanya cikin wayar shi, in kai da ga dama sai ya zage ka, ko ya ci mutuncinka, ko ya yabe ka, ko ya maka dai wani abi, ko ya sa wani abu wanda zai ba mutane dariya da sauransu. Wasu social media ma ba san shin menene ma social media ba. Shin social media ɗin nan tana da dokoki? Idan ko tana dokoki, shin menene dokokinta? Shin in ka karya dokan ma me ya kamata ya maka? To da na zo na ba mai girma gwamnan jihar Katsina shawara, Right Honorable Aminu Bello Masari, cewa ina so ya bani dama domin in maido media bisa hayyacinta. Wanda kuma ya bani wannan dama, muka zo muka zanna, mun kai wata 3 muna kai gwauro da ruwa. Mu buga nan, mu buga nan, har sai da duk wani ɗan media na jihar Katsina wanda ya ansa sunan shi ɗan media kuma yana rubuce-rubuce, ya Allah a Twitter ne, ya Allah a Facebook ne, ya Allah a WhatsApp ne, ko Instagram da sauransu. Duk sai da na tattara su, sai da muka zanna muka samu matsaya guda ɗaya. Wanda kuma muka yi masa shugabanni guda ɗaya. Wanda kuma kowace local government duk waɗannan 'yan media nan sai da muka haɗe su kuma muka musu shugabanni guda ɗaya. Yanzu a kowace local government ta cikin jihar Katsina muna da shugabanni na coalition na media nan guda 20 20 kowace local government. Kaga sannan kuma na state muna da abin nan shugabannin su mutum 22.
Tun daga ciyaman ɗinsu har zuwa wanda ke ba su shawarwari, shi ma kuma ƙwararren lauya ne wanda doctorate degree ma gare shi, wanda ke ba su shawara akan huɗɗan mata ta media, kuma shi dama media crime ɗin ma ya karanta. Kaga duk abin da wanda za a ce na kuskure ne, ya hi su sanin su, da an yi ya gani zai ce wannan ba daidai ba ne. Kuma wanda in sai an kai kotu ne, to shi zai ba da shawarar ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. To kaga akalla ba a ƙasar ba, kaga yanzu muna da mutum 22 a jiha, muna da mutum 20 20 a kowace ƙaramar hukuma. A zone muna da zone guda uku, Daura da Huntuwa da Katsina. Muna da shugabanninsu mutum 15. Sannan kaga in ka haɗe su za su ba mu shugabanni wajen kusan mutum 747 daidai wa daida 'yan midiya jihar Katsina wa'anda su suka shiga cikin wannan hidima ta media. Sannan kuma akwai su board members wanda muka samu manya-manyan mutane na jihar Katsina wanda su ma suke da ruwa da tsaki akan media, wanda kuma suka san ciwo su wannan ciwon na media, kuma su tara suka zama board members namu. Sannan kuma akwai advisory committee wanda suke ba da shawara, su shawarwari suke ba da, wanda akwai waɗanda suke da doctorate degree har wajen kusan su uku ko su huɗu, wanda su shawarwari ne suke ba da. Akwai limaman masallatai na Izala da na ɗariƙa, manya-manyan shehunnai waɗanda su ma idan aka taho fanni na addini to za su ba da shawara, da ka kauce za su baka shawara. Ka gani, akwai shugabanninmu yanzu kaga kama PRO namu na jiha na hukumar 'yan sanda yana ciki, wanda zai ba da shawara yadda shi ma idan ya ga wani abu wanda bai dace ba kafin ka ankara, shi ma ya ba da shawarwarin nan, ya ce ga abin da ya kamata kuma ga yadda za a yi. Hukumar SSS da wane ne da sauransu, yadda muka tsara abin, in Allah ya yarda muna ganin media a hankali a hankali za ta dawo cikin hayyacinta. Wannan cin mutunci da ake gani a cikin media, domin nan gaba in Allah ya yarda zai kare, ba za a ƙara samun shi ba cikin hukuncin Ubangiji.
To masha Allah, masu kallon mu, tsawon tattaunawa kenan da muka yi da Honorable Kabir Sha'ibu Charanchi, wanda shine wato mai ba gwamna shawara kan harkoki na siyasa a jihar Katsina. To ranka ya daɗe, masu kallon mu za su ji akwai batu da kai wajen rangadin da kai a ƙananan hukumomi. Mata da yawa an bar su a baya a wancan lokacin, wanda kai lashi takobin cewa insha Allahu a wannan ofishi naka za ka hiddo ma mata tagomashinsu domin a ci gaba da tafiya da su kamar yadda aka sani siyasa tana tafiya da mata. Yaya wannan tsari yake?
To alhamdulillahi, yanzu haka ina tabbatar maka da idan Ubangiji Allah ya kai mu bayan sallah, an yi sallah, bayan azumi ya ƙare, da akwai shiri wanda za mu yi tare da women leaders tamu ta jihar Katsina da kuma women leaders namu na zone zone ɗinmu, yankin Daura, Katsina, Huntuwa, da kuma women leaders wa'anda suke na local government ɗinmu na guda 34, da kuma women leaders ɗinmu da suke na ward ward wajen wards 300 da wani abu ko 366. Kaga mutane ne masu yawa. Akwai kuma women leaders wanda suke tun daga runhuna wajen akalla mace ta kai wajen kusan 4,600 da wani abu, wa'anda za mu zanna za mu kalli shin menene abin da ya kamata wanda za mu yi mata na hudda koya musu sana'o'i, ya Allah na cikin gida ne da kuma wa'anda za su iya hita waje wa'anda ke yi, mu tabbatar da cewa mun tallafa musu, an koya musu hudodin kasuwancin nan, kuma an tallafa ma gwamnatin jiha za ta nemi taimako daga federal da ma jiha da kuma wa'ansu major stakeholders namu wanda za a tallafa ma mutanen nan, matan nan su je domin su yi dogaro da kansu.
Masha Allah.
Insha Allah.
To a ranka ya daɗe, a ƙarshe za mu so ka yi kira musamman ga al'ummar Afirka gaba ɗaya da kuma na tarayyar Najeriya, musamman mazauna Katsina.
To alhamdulillahi, al'ummar Afirka, especially wa'anda ke Katsina, wa'anda ke ƙasashenmu makwabta irin su Nijar, Kamaru, Gambia, Ghana da sauransu. Ina kira gare ku, hulɗar ita siyasa ba mu barinta. Daga inda kuke kuma nan kuna iya ba mu contribution naku. Abin da kuka gani wanda ba daidai ba, to ya kamata a ce an sanar da mu, an yi ƙoƙari an samu contact ɗinmu, an sanar da mu, ba don komai ba domin mu yi gyara. Ku da ke nesa kuma 'yan siyasa ne, kuma ku da ke nesa kuma stakeholders ne, kuma.
Kuma kuna iya ba da shawara a kowace ƙasa taku, duk wanda ke duk ƙasashen ku. Kada ka ga cewa ka ga barna ka ce a hada ba na wa'annan ai sun riga sun saba da sauransu. Ba magana sabo ba, kuma wanda ba ya iya kuskure. To duk kuskuren da ka gani, ka yi bakin ƙoƙarin ka ga ka wannan ɗan ƙasan nan taka ita ma a gyara ta. Duk kana waccan ƙasan nan, ba cikin ƙasan nan kake ba, to ka yi ƙoƙarin sayar da za ka samu wani abi wanda za ka yi cifin shi ma a ce an gyara wannan kuskure kuran nan da ake ta yi.
To Honorable, a ƙarshe menene goron ka ga al'ummar jihar Katsina?
To goro na ga al'ummar jihar Katsina, a kullum ranar duniya muna godiya a gare su a kan goyon bayan da suke ba wannan gwamnati ta Right Honorable Aminu Bello Masari Dallatin Katsina Matawallen Hausa. Tsakani ga Allah muna masa godiya ƙwarai da gaske, da kuma addu'o'in da ake mamu na samun zaman lafiya a jihar Katsina da kuma ƙasa baki ɗaya. Jama'a kar su gajiya, a ci gaba da taimaka mamu da addu'o'in nan, a ci gaba da ba mu goyon bayan nan. Kuma ita hulɗar tsaro ba hulɗa ba ce ba ta gwamnati kaɗai. Al'ummar jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya sai mun shigo cikinta, sai mun tallafa ma gwamnatin da ta jihar da ta ƙaramar hukuma da kuma ta federal gurin tona asirin wa'annan mutanen nan da ake ganin cewa ɓata gari ne, da kuma wa'anda ke ba su information, wato informer kenan. Kada ka ga wancan an ce a wancan informer ne kuma ɗan gidan wane ne, a ce a in ka tona mashi asiri ka tona ma ɗan gidan wane asiri. Idan ka ƙyale shi, wallahi gobe gare ka za ya taho. To muna kira gare su da kuma addu'o'insu, kuma a ci gaba da hitowa da yunƙurowa a taimaka ma gwamnati gurin kare kai da kai. Ubangiji Allah mana jagora, Allah ƙara ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya.
To mun gode, Honorable Kabir Sha'ibu Charanchi. A masu kallon mu, laifin daɗi karewa. Duka duka a nan za mu dakata da wannan shiri na Dan Al'umma. A fashin baki kenan daga gwarzo wanda ya masani kan harkokin siyasa, wato Honorable Kabir Sha'ibu Charanchi, wanda ya sha gwagwarmaya kuma ya riƙe wato kujera ta ɗan majalisa, wato a ɓangaren shiyar yankin Charanchi da Batagarawa da Rimi. A masu kallon mu, duka duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za ku ji mu da ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka kusan ƙasa 57, ni Musbahu Abubakar nake cewa mu huta lafiya.